ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 19 ga watan Sha'abana shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2021 daidai bayan miladiya kenan. Muna cikin littafin Silsilata A'malil Qulubi, wanda suke ayyuka na zuciya wanda suke lallai wajibai. Muna cikin kuma ibada ta biyu, shine at-tafakkur, tunani kenan, inda malamin ya kulla mana wani babi shine fawaid tafakkur, fa'idodin tunani. Duk abin da ka ji an wajabta ma, to sai kuma an gaya ma falalarsa. Duk abin da Allah ya wajabta mana, wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji ma, ya wajabta mana abu sannan kuma ya gaya mana falalar abu. Ba mu rinka yi a bisa wato ta dole ba, ta fin ƙarfi, a'a, sai ka gani nishaɗin ka za ka rinka yi, saboda in ka ji irin romo da falalar da yake ciki, kaga ya ga kamar ba tilasta, alhali abin lallai ne. In an gana ma ba lallai an gama fa'idar abin ba, amma fa'idar abin za ta ƙara zaburar da kai ko ta ƙara janka wajen aikata abin. Shi kansa wannan yana daga cikin tausayi na Allah, rahama ta Allah. Allah mun gode ma da yawa. Daga cikin fa'idodin za mu tashi na shida ko? Fa'ida ta shida ko? Na shida ne. Yawwa, fa'ida ta shida, al-irtiqa'u bil ummatil islamiyya. Al-irtiqa'u bil ummatil islamiyya. Daga cikin fa'idar tunani akwai ɗaga al'ummar musulunci. Tunani shi yake ɗaga al'ummar musulmai. Al'umma ta musulunci tana samun ɗaukakuwa ta ɗaga sakamakon idan al'ummar ita musulman, ita wannan al'umma tana yin tunani, to tana sa al'ummar ta ɗaga darajarta, ta ɗaga a duniya da lahira. Shine ce iza aradana, idan muna niyyar an nasluha ahwalal muslimina, mu gyara halayen musulmai, to fa alaina, wajibi ne akan mu an natafakkara, mu rinka tunani fil wada'ir rahin, a irin yanayi yanzu na kaskanci li hadhihi al'umma, yanayi na kaskanci da wannan al'ummar ta shiga. Muna son mu gyara wannan al'umma, muna son yanzu musulmai halayen mu ya gyaru, to sai mun yi tunani akan irin yanayi na raunin da ita al'ummar ta samu. Wa nuhawilu, dole sai mun yi fafutuka na iktishafa akhba'iha, sai mun yi fafutuka na yadda za mu ainihin gano kurakuranta ita al'ummar. Dan baka gano kurakuran al'umma ba, ya za ka gyara ta? Wa muqaranati haliha bi hali salafi, sai mun yi ƙoƙarin hada halin ita wannan al'ummar ta yanzu da halin magabatanmu. Ya iyayenmu da suke, ya magabatanmu sahabbai, tabi'ina, tabi'it tabi'ina, ya tarihinsu yake, ya rayuwarsu take. Sai mun yi wannan tunanin, to sai mu gwama ya kuma mu yanzu rayuwarmu take. Wala na'lama sababa, sai mun bi diddigi mun san meye sababi allazi ja'ala asalafana, wanda ya sanya magabatanmu yusaitiruna, suka samu nasara ala arja'id duniya, duk duniya idan suka samu nasara su suke shugabantar ta. Me dalili da da magabatanmu suka samu saidara? An ce saidara shugabanci kenan, samun nasara ala arja'id duniya. Yanzu muna da saidara? Yanzu muna da wani sayin cewa mu ne da mu za mu faɗa aji a duk duniya? Kafirai ne yanzu ko? To ya aka yi da magabatanmu su suke shugabantar duniya kuma ake jin su? Sai mun yi wannan tunanin. Bainama na hannu inda za mu yi tunani cewa mu yanzu nuhawilu, fafutuka muke yi fa yanzu ko, an naslima, muga mun kuɓuta min al'aidin lati tudalina, daga hannayen waɗanda suke lallasa mu, suke zalunta mu. Mu yanzu kullum ba fitukan mu kenan. Ba wai a ce mun samu nasara a kansu ba, mu muke da shugabanci a kansu. Mu yanzu kullum tunaninmu malaya za mu kwaci kanmu daga min al'aidin lati tudaluna, daga hannayen da suke zaluntar mu. Ba shine ba fitukan mu ba yanzu? To sai mun yi wannan tunanin.
Wa ha'ula'il muslihuna, waɗancan bayin Allah wanda suka gyara duniya, wal mujidduna kibar, masu ƙoƙari, manya-manyan bayan Allah masu ƙoƙari, min hadhihi al'umma, na wannan al'umma ta mutu annabi Muhammadu, min al-mu'akkad, an gane, yana daga abin da za mu tabbatar da shi, anna awwala ma fa'aluhu, cewa farkon abin da suka aikata, huwa nazaru, shine tunani. Tunani suka fara yi, bincike suka fara yi, fi halil muslimina, a halin musulmai. Ma za yanqusuhum, me zai tawayar da musulmai? Tunanin da suka fara yi kenan. Wa aina al khalal, ina ainihin kurakurai suke, ko halal kurakurai, ina kurakuran mu suke? Ai abin da ake nazari kenan. Wa masagharatu, ina kafofin da muka samu illa. As-sagharat jami'i ne na sagara, shine kafa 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 da illa ta shigo mana. Ta ina illolin suke shigo mana, ya za mu toshe su? Yanzu shugabanninmu suna wannan tunanin. Suma ba da zalika, bayan sun yi wannan tunanin, ta ina muka samu rauni, ta ina muka samu laifuffuka, ta ina wani kafofi ne illoli suke shigo mana. To bayan sun yi wannan tunanin, shammaru, sai suka zage dantse an sa idil jiddi wal ijtihadi, sai suka zage dantse. As-sa'idi shine dantsan mu ma da Hausa da muke bari. Shammaru an sa idil jiddi wal ijtihadi, sai suka zage dantsan su fi tahsil asbabil quwwa, wajen ya za su samu duk wani sababi na ƙarfi, wal irtiqa'i, da ɗaukakuwa, bi halil muslimina, yaya musulmai za su ɗaukaka. Abinda suka yi kenan magabatan mu, shugabannin su haka suka yi, manyan mu haka suka yi. Wa saddi sagarati, ya za su toshe wannan kafofi din, an gane, min jahalin, kafar jahilci, ta ina za mu toshe ta? Wa shirkin, kafa ta shirka, ta ina za mu toshe ta? Wa ma'asin, da sabo, ta ina za mu toshe shi? Abinda magabatan mu suka kenan, shine suka ɗaukaka, shine aka zauna lafiya. To amma yanzu ko kwana-kwanan nan in ka shige, ko ɗan kwana-kwanan nan na da, shugabanninmu na daɗin nan suna da ɗan wannan tunanin, sai sa ƙasar nan bata lalace ba. Ina fata an gane, garuruwan namu duk ba su lalace ba. Amma yanzu 'yan tamore ne suke shiga kan mulkin, ba ruwansu da wannan tunanin. Ina kurakuranmu, ina hanyoyin da ake ɓarko mana shigo wanda illoli, ina suke? Ba sa wannan tunanin. Yaya za su yi kawai su matse ku, tunaninsu kenan, ya za su tara kuɗi, ko ba haka ba ne ko? Eh, ya kullun da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullun tunaninsu, malam, yaya za a yi a karkashe ku, yaya za a yi a lalata tarbiyyar ku, yaya za a yi a murkushe ku, yaya za a yi a kashe ku. Kullun tunaninsu kenan malam. Yanzu kai talaka bai kamata ƙara zage dantse ba? Kullum na faɗar wannan, ya kamata kai mu kuma mu ƙara zage dantse wajen komawa zuwa ga Allah. Ni wallahi ina ganin ba mu da wata mafita, mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu gyara halayen mu muwa. An gane, muna munanan halayen da muke yi, mu ma mu gyara su. Wataƙila sai Allah ya dube mu, an gane, ya kuma koma ga Allah da addu'a da shauransa, sai Allah ya dube mu, ya dawo mana, ya kawo mana shugabanni masu tausayi da jin kai. Wataƙila mu ma a junanmu ba mu da jin kai, a junanmu azzalumai ne, a junanmu akwai saban Allah. Allah ana ganewa da kyau ko? To amma kuma saban Allah mu ina karuwa ne sababin mu ma saman mu ba su damu da mu ba. Ina fata an gane, dan sabo idan sun damu da mu za su hana mu saba. Ina fata an gane, dan shine hikimar naɗa shugaba. Ba ana naɗa shugaba ba ne dan kansa, dan ya more, dan ya ji daɗi. Ana ɗora shi ne dan ya kula da al'umma. An gane, dan ya saita al'umma, ya gyara su, ya hana su saban Allah. To amma mu yanzu ba haka ba ne. Ina fata ana ganewa da kyau. Ya Allah ka dawo mana da shugabanni na gari, ya Allah ka taimake mu. To ka ji fa'idar tunani yana sa manyan man suka yi tunanin nan, to fa duk waɗannan ɓanna ɗin nan za a toshe kafar jahilci, za a toshe kafar shirka, za a toshe kafofi na sabo. Yanzu babban bala'in mu malam, babban masifan mu da ta shigo mana, na rantsa da girman Allah, da aka ƙyale ƙwayoyi sun shigo, kuma samarin mu suna shan ƙwayoyi nesa ba kusa ba. Jama'a, wannan lamari na rantsa da Allah, duk unguwa, manyan unguwa su rinka tunani. Shawara ce nake bayarwa, manyan unguwa ku rinka tunani, kuna mitin, ana sanin yadda za a yi a daddakale waɗannan abubuwa. Amma kar ku yi tunanin wai gwamnati za ta yi muku, kar ku yi tunanin wai gwamnati za ta yi muku. Amma fa ƙwayoyi suna ɓarkowa a ƙasar nan, domin za ka ga samari sama da 100 a kan titi duk ƙwaya suka sha, sama da 100.
Kuma wannan ƙwayar ce ta yi musu tasiri, an gane, da makamai, an gane, suna gudu suna ganganci, ba wanda ba za su make ba. A ga wannan babban haɗari ne, kuma kullum ƙaruwa suke. Wannan babban haɗari ne a tare da mu. Kuma duk inda al'ummar ma aka ce samarin mu sun lalace, to fa nan da 'yan shekaru ne, nan da 'yan shekaru ne ba za a wayi gari ba mu san inda za mu je ba. Kuma babu inda aka fi wannan irin a arewa. To Allah ya datar da mu. Fa'ida ta bakwai daga cikin fa'idodin tunani, an gane, cin moriyar tunani, takasirul ilimi, ilimi zai yawata. Wanda duk bai da tunani ba zai samu ilimi mai yawa ba. Al'umma duk da ba ta da tunani ba ta sami ilimi mai yawa ba. Wastijlabil ma'rifa, da jawo sani, sani na rayuwa, sanin ilimai masu yawan gaske, tunani ne yake jawo shi. Shine istijlab, jawo al ma'arifa, sanin wasu abubuwa wanda ainihin wato na rayuwa ne ma, faɗaɗa tunani, tunani ne yake kawo shi. Inna tafakkura, kun ji ba, hakika tunani, an gane, sababun, sababi ne, li'an yarzaqa Allahu sahibahu al-ilma, sababi ne na Allah madaukakin sarki ya azurta mai yin sa ilimi. Duk wanda yake da tunani, to Allah madaukakin sarki yakan ainihin sababi ne da yake sababawa Ubangiji ya azurta mai wannan tunanin da ilimi. Wal ma'rifatan, da ma'rifa, wato sanin rayuwa, sanin wasu abubuwa ko da ba ilimi na addinin Allah ba. Wal hikimata, da hikima. Wa sababun, kaga tunani sababi ne, li'an yasila, ta mutum ya kai gaci, ila fahimi shari'a, wajen fahimtar shari'a, ala akmalul wujuhi, a bisa mafi cikar yadda ake buƙata a fahimci addinin din, wa ahsaniha, mafi kyau. Ai malam, zaka fahimci addini ba dan lanjaran fahimta ake so a yi ba, so ake a fahimce shi irin yadda Allah yake so a fahimci addini, kuma cikakkiyar fahimta, ba fahimta ma ƴar guntuwa ba. Wannan ba zai bayu ba sai kana da tsinta tunani, tunani mai kyau. To da Allah lalata al'umma da shan ƙwayoyi, wani tunani za su yi, wani karatu za su yi mala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, ka je makarantu ka gani, makarantun da ake yi na boko da shauransu, ka je ka gani malam. Inna lillahi wa inna ilaihi, mafi yawa ƴan ƙwaya ne yaran nan. Da Allah, wani karatu za su yi, wani tunani za su yi mai kyau? Allah ya taka tunaninsu, in sun zo banda bacci ba abin da suke yi, an gane, banda cin magani ba wanda ya sai tarbiyyantar da su. Malamin suke yunkuri su daka saboda ƙwaya. Iyayensu suke nema su daka. Yana nan matsaloli ne da yawa. Ana gaya maka malam, hankali zai tashi. Na nazari da Allah, wannan yana sa ina kallon mustaqbalin rayuwarmu malam daban tsoro. Allah daban tsoro. Ya zame malam, ku daina tunanin shugabanni, an gane ko, sai a ba su kuɗi ma su shigo da ƙwayar, ba abin da ya dame su. Ni hankali na ya tashi a lamarin rayuwar nan, na rantse da girman Allah, domin ba abin da ya dame su irin su samu kuɗi kawai, su ba ruwansu da ku. To me kenan? Mu ne al'ummar za mu tashi yanzu mu ce ya za mu gyara kawo kanmu kawai malam, kawai ya za mu gyara kawo kanmu kawai shine. To fa sai da tunani ne za a fahimci addini, gangariyar fahimta. To za ka fahimci addini kwakwalwarka an rikita ta da shaye-shaye, an rikita ta, an yi dabatin ɗinka, tunanin ma yanzu ba ka samu damar yi ba, an gane, ga ɗan karen talauci, yaya za a yi kaci yunwa, yunwa mala ta cika cikin ka, wani tunani za ka yi mai kyau? Ƙala ba'd salafi, wasu daga cikin magabatan mu malam ya faɗa, wasifan Luqman al-Hakima, yana mai siffata mana Luqman al-Hakimi, ya ce ga abin da yake cewa: ma utiya ma utiya an ahalin, ba a bawa Luqman al-Hakimi iyali ba, wala malin, ba a bashi ainihin dukiya ba, wala hasabin, ba a bashi ɗaukakar daraja ba, wala khisalin, ba a bashi wasu halaye ba, walakinahu, shi dai kawai, kana rajulan sikitan. Kaji abin da yasa Allah ya ɗaukaka shi, mutum ne mai yawan mushuru, baya magana da ma, sikitan, sikitan, ina fata an gane, mubalaga ce, mai yawan yin shiru, ɗawilar tafakkuri, mai tsananin tunani, yana da tunani mai zurfi, amiƙan nazari, mai zuzzurfan nazari. Wa kana yaghsha sultana, yana yawan zuwa wajen sarakuna, Wayatul hukama, yana zuwa wajen alhakimai masu hukunci, alƙalai kenan, liyan zura, don ya gaya suke hukuncin su kawai. Wa ya tafakkara, kawai tunani yake yi. Wa ya atabira, yana izina da irin abubuwan da ya gani. Fa bizalika utiya ma utiya, da wannan tunanin ne ya samu abin da ya samu. Duk abin da kake jin an ce Luqman al-Hakim ɗin nan, da har Allah ya ba mu labarin sa a Qur'ani, malam, da wannan abubuwa da aka ji Roma ne, an gane, dawilu tafakkuri ne, amiqun nazari ne, an gane da kyau ko. Wa kana yati as-sultana wa yati al-hukama, in ya je me yake yi? Liyanzura, baya tambaya, kawai duk kallo yake kawai. Wa ya tafakkara, tunani yake kawai. Wa ya atabira, da haka ya sami ilimi. Da haka duk wata hikimomi, an gane, da Allah madaukakin sarki ake ce man Luqman al-Hakimi, malam lakabinsa kenan, mai hikima. An ce ko mutum mai hikima, malam, akwai ilimi. Da wannan tunanin ne kawai, da zura ido, da yawan shiru, da zura ido da tunani aka bayi. Amma shi bai shuhura da kuɗi ba, ba da iyali ba ne, ba da ɗaukaka ya yi shuhura ba, malam, an gane, da hikima ya yi shuhura. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri kenan, rahimahullahu, ya ce inna ahlal aqli, kaga ma abota hankali, lam yazalu, basu gushe ba, ya'uduna bizikri alal fikri, an gane, suna ƙoƙarin ainihin wato dawowa da ambato akan tunani. Zikiri, daga kan zikiri sai su koma tunani. Wal fikira, suna kan tunani, ala zikiri sai su koma zikiri. Malam, duk mai hankali haka yake, yana cikin ambatan Allah, yana cikin karatun Qur'ani, yana cikin zikiri, sai kuma koma tunani. Haka ake rarrabawa, ba ƙwaya ɗaya ake ta yi ba. Ai ta zikiri, ai ta zikiri ba tunani, ai ta tunani ba a zikiri, ba a yi, haɗa su ake yi. Ana cikin karatun Alƙur'ani sai kuma ka rinka tafakkuri akan wasu ayoyin, akan irin abubuwan da Allah ya faɗa. Ana cikin tafakkurin kuma sai a haƙura da shi, a ci gaba da zikirin. Haka masu hankali suke yi. Hatta idza staiqazat qulubuhum, har yayin da zukatansu suka farfado, suka farka, an gane, fa na atbil hikima, sai ka ji malam zakatan sana furci da hikimomi. Haka ka'ida take. Wannan tunanin da wannan zikirin shi ke watsakar da zuciya. Da ya watsakar da zuciya, sai zuciya ka ji tana ta furci da hikimomi, sai ka ji maganganu masu kyau suna fitowa daga bakinsa, suna fitowa daga tunaninsa. Saboda me? Zikiri ya gogar da zuciyar, tunani ya gogar da zuciyar, to zuciyar sai ta rinka ambatan abubuwa masu hikimomi. Wa qala Abu Sulaiman ad-Darani, Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullahu ya ce, al-fikru, kaga tunani, fi duniya, a duniya, hijabun an al-akhirah. Malam, zai ma hijabi ne, zai tsare ka gabarin samun lahira ne. Ba duk wanda zai sa tunaninsa kawai na duniya ne, to ba shi ba lahira. Wannan tunanin zai tsare shi gabarin tunani kan lahira. Wa uqubatun li ahli al-wilaya, wannan tunani aquba ne ga shugabanni. In dai tunaninsu duniya kawai, to zai zama musu aquba, an gane, li ahli al-wilaya. Tunani akan duniya, malam, aquba ce ga waɗanda aka nada su zama shugabanni ne. Wal fikru fil akhirati, tunani ko akan lahira ba, shi kuma yurusul hikima, shi wannan shi yake haifar da hikima, hikima. Wa yuhyil quluba, shi yake raya zakata. Tunani akan lahira kenan. Kaga shi duk tunani akan duniya daman ba ce me shi ba. Dan mun yi majalatul tafakkur in ba ku manta ba, inda ya kamata mutum in zai tunani wani guri ne, wani mahalli ne, wani abu ya kamata ya rinka kalla yana tunani a kansa, duk mun yi a baya mala. To dai lahira za ga duk irin tunanin da aka ce me za ga yana da alaka da lahira, da abin da yake da alaka da lahira ne. To wannan shi yake watsakar da zuciya, shi yake raya zuciya, shi yake haifar da hikima. Amma akan duniya malam rufe ta yake, ya hana ka samun lahira mala, sai dai duniya kawai za a yi ta fantamawa. Idan ko masu shugabanni ne ma, to haƙuba ne gare su. Ina fata an gane, domin babu wani abu da za su iya. Gashi nan ko muna gani, gashi nan muna gani, tunda wataƙila tunanin nasu tunda duniya ce, sai ka ga malam abin yana taɓa baka ka mamaki, sai ga abin yana taɓa ka mamaki malam. An gane, inda ka san ba ɗan uwanka musulmai ba, inda ka san ba bahaushe ba, ka gane ko, ka ga mutum ya manyanta, a ce ya yi shekaru ma, amma duk tunaninsa ne wai ba ruwansa da al'umma, ba ruwansa da tausayin al'umma. Kawai ku da kanku za ku gani kawai wai kansa ya sani, kansa kawai ya sani. Kai, Ai ko alamar kaga tunanin ba na me, ba na lahira ba ne, tunaninsa kawai na duniya ne. Inda na lahira ne kuwa, ko yaya ya dan tausaya, ko yaya ya dan ji kai, ko ba haka ba ne ko? Allah ka samu dace. Ko qala Shafi'i.
Za iya haɗa biyu?
Eh.
Duniya da lahira duniya.
A sai dai wanda zai bayi zuwa neman lahira, shi tunanin na duniya ya zama wanda zai bayi ne zuwa lahira. Kamar yanzu ya zaka je ka samu halali, abincin da zaka ci na halali, kaga tunanin ya zan je in samu sana'a, in samu ka abu na halali da zan ci, kaga zai bayi zuwa lahira. Irin wannan ne ina fatan ga yawa shi in kake nufi wannan, ai da mun duk zai bayi zuwa lahira. Tunanin ya zan samu abin da na halali ne da zan ci in duk bautawa Allah, wannan da ya halatta. Amma na nufin kawai na duniya ne, ka ce za ka yi na duniya kai na lahira, ai ba zai yiwu ba. Yawwa. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce ista'inu ala al-kalami bis-samti. Kai ku rinka neman taimako alal kalamin akan maganganunku, akan maganganun da za ku yi, bis-samtin da yin shiru. Ai yana nufin ala wazanihi wa jawdatihi, wai ku rinka yin shiru akan sai ka auna maganar da zaka faɗa. Ku rinka yin shiru akan sai magana mai kyau zaka faɗa. Shine ma'ana neman taimakon. An ce ba za ka yi magana ba? An gane? A'a, in za ka yi maganar yi shiru sai ka auna ta. In za ka yi maganar yi shiru sai ka ga maganar mai kyau ce tukun. Wa alal istinbadir bai fikira, ku rinka yin shiru ta hanyar me? Ta hanyar istinbadi, kwakulo wata hikima, kwakulo wani karatu mai kyau, amma ta hanyar yin tunani. To shi kuma tunani zai yi ko ana magana dama? Ai tunani ba zai yi ana magana ba, dole sai an yi shiru. To shirin nan da za ka yi ya zamo shiru ne ka yi na tunanin wani kwakulo wata hikima, kwakulo wani karatu da yake cikin Alkur'ani ko hadisan Annabi da za ka amfani kanka, ka amfanar da al'umma. To ka yi wannan, ka nemi wannan taimakon. Wa qala aidan, shi dai Imamu Shafi'i din ya ƙara cewa ala fadailu, kaga darajoji arba'un guda huɗu ne. Ala fadailu, kaga falala falala, ɗaukaka ɗaukaka da ake samu, arba'un guda huɗu ne. Ihdaha, ta farko, alhikimatu, hikima. Wa qiwamuha, ka san abin da yake ba da ita? Alfikratin, tunani. Ƙarshen daraja malam, Allah ya hore ma hikima, a ce duk maganganun da za ka yi masu kyau ne suke fitowa daga bakinka. To in kana son ka same ta, me madogarar samunta? Alfikratin, tunani. Wasaniya, ka san falala ta biyu da za ka samu ɗaukaka a rayuwarka ta duniya da ta lahira? Al'iffatu, kamewa. Al'iffa, ka kame. Wa ƙiwamuha, ka san me yake ba da ita? At-taghallubu ala shahawa, samun nasara akan shahawarka. Karatun da muka kenan ki kuma a can ko a cikin Mufsidatul Qulubi ko a kansa muke mala. Me zaka, ta wace hanya zaka samu nasara akan sha'awarka? Sai da iffa, kamewa. Ba za ka taɓa zama kamamme ba, an gane, sai ka samu nasara akan sha'awarka. In baka samu nasara a sha'awarka ba, wannan falala ba za ka same ta ba. Ta ce kai kamamme ne, duk abin da Allah ya haramta ma ba ka yi, ka kame gabarin zina, gabarin luwaɗi, gabarin madugu, gabarin menene, duk wannan sai ran da ka samu nasara akan sha'awarka. Gabarin cin haramu, sai ran da ka fi ƙarfin sha'awarka. Shine madogarar samun wannan falala ta al'ifa. Wa thalitha, ta uku, alquwa, ƙarfi. Ƙarfi malam shi ma hanyoyi ne na ɗaukaka da daraja. Wa qiwamuha, me yake ba da ita? At-taghallubu, samun nasara ala al-ghadabi, akan fushinka. In baka samu nasara akan fushinka, baka da wani ƙarfi, baka da wani ƙarfi wallahi. Shedan zai ta lallasa ka, an gane, kuma ɗoruwa zaka yi a kurkuku wallahi, ɗoruwa zaka yi, baka da wani ƙarfi, tunda fushinka ya ja ka kaje ka yi aika aika, ɗoruwa zai ta taya a kurkuku malam. Ka daki wannan, ka kashe wannan, ka burma wannan wuƙa wai saboda fushi. Ina ƙarfin? Amma mutuƙar ka samu nasara akan fushinka malam, duk duniya ba wanda fi ka ƙarfi. Ɗaukaka ce. Warrabi'a, ɗaukaka ta hudun ji Imamu Shafi'i, ala adalu, adalci. Wa qiwamuha, me yake ba da ita? Fi i'tidalu quwwan nafsi, sai yayin da mutum ya daidaita ƙarfin zuciyarsa. Zuciyarka, an gane ko, wata halitta ce da Allah ya halitta ma a cikin zuciyarka, tana da son rai.
Tana da son rai. To yayin da ka samu ƙarfin daidaita ta, to sannan ne za ka yi yin adalci. In ba ka ba, dole sai ka karkata zuwa wasu kawai su kake kyautatawa, wasu baka kyautatawa. Ƙuru-ƙuru ƙuru-ƙuru za ka zalunci wani, wani kuma shi kenan shi kake ƙauna. Wannan ai ba adalci ba ne. Ga matanka ne, ga 'ya'yanka ne, ga al'umma ne, ga sanan, ga al'umma ne duk ga sanan mala. Sai kawai waɗansu kawai kake ɓanta su kake kyautatawa, waɗansu ba ka kyautata musu. Ina adalci a nan wajen? Sai ran da ka samu zuciyarka ka fi ƙarfinta ka daidaita ta, an gane, to sannan za ka samu wannan adalcin. To wannan shine asalin ɗaukaka a duniya. Ran da Allah ya haɗa ma wannan abubuwa guda huɗu, ka ɗaukaka. Fa kaifa antajal ulama wa hadha al intaj al ghadira, kai ka san ta yadda malamai suka samar mana da waɗannan ainihin iliman na ƙwaƙwalwa masu girma masu yawa. Wa kaifa allafu hadhihi al-kutuba, kai ka san hanyar da malamai suka wallafa mana littattafan nan masu sifili 30 30, 40 40, 50 50, 100 100. Kai littafi mai sifili 100, ta ina suka samu wallafa wannan littattafan? Wa kaifa istanbadu, ta ina malamai suka rinka kwakulo mana hazihi al-aqwala, waɗannan maganganu? Sai ka ji an samu hadisi ɗaya an fitar da fiqhu 20, an fitar da fiqhu 100. A hadisin Barira fiqhu 100 suka fitar. Hadisin Barira, Barira bai wannan ta Sayyida Aisha da ta siye ta ta yanta ta, fiqhu 100 suka fitar. Ta ina suka fitar da shi? Ba yayin tunani ba. An gane sawan wannan tunani da suka ringa fitar mana fit tafsirin, a tafsiri ne, aw fil fiqhi, ko a fiqhu ne, malam sai da tunani. Ce la shakka, ya ce babu kokonto, anna jaza anna juz'an kabiran, kaga wani juz'i ƙato, volume din littafi da zaka ji an ce ƙato, min zalika, daga cikin wancan littattafai da malamai suka yi, kana natijatan litta'ammul fi ayati Allah. Me ya samar da shi? Ba wani abu da ya samar da shi illa tunani akan ayoyin Allah kawai. Sai a kwakulo ma fiqhu, a kwakulo ma fahimta, kuma gangariyar fahimta a aya ɗaya wajen 100, wajen 200. Duk me ya haifar da wannan? Kurin a ta'ammul ne, tunani, tunani ne fi ayatin lahi, ayoyin Allah kawai. Wa ta'ammul, tunani ne fil ahdasi, a irin abubuwan da suke faruwa, wal waqa'i, wal waqa'i, da abubuwan da suke faruwa a rayuwa, wa rabadu zalika, da kuma ƙoƙarin kulla waɗannan abubuwan da suke faruwa, bil wahayin, da wahayi. Abubuwa ne da suke faruwa, amma ya za a gano hukuncin wannan abin? Yanzu ne ya faru, ba a zamanin annabi ba ne, amma sai sun kwakulo ma hukuncin wannan abin a cikin me? A cikin wahayi, alqur'ani ko hadisin annabi. Me ya haifar da wannan? Malam, ta'ammul ne, tunani ne. In ba tunani ai ba za a samu wannan ba. Ka ji fa'ida mala, ka ji fa'ida ta ainihin wato nawa ta bakwai, yawan ilimi. Ilimin nan da kake gani, gaji an ce sifili 30, sifili 40 na malami, haka kawai ya kwakulo fiqhu ya yi sharhi a wannan hadisan, a wannan ayoyin. Ai kai ka san da tunani malam, akwai tafakkur. Wanda littafin na taba gani da na ga sunansa Baharul Muhit Sajjaju, na wannan malamin al-Isyubi ɗin nan, sifili 48 ne da na gan shi. Sharhin Muslim ne, ka gane, kai sifili 50 ne ma, don ita kanta muƙaddamar sifili 2 ya mata. Shi kuma hadisan kawai ainihin Musulmin shi kuma 40 da 48. Ka gan ka haɗa gabi can na muƙaddama 50. Malam ɗan kwanan nan ne ba, kwanan nan ya rasu ba, ɗan kwanan nan ne ba. Mutumin Maka, mutumin Maka, mutumin Isubi ne, a Maka ya rayu, a Maka ya rayu. Wannan kawai zaka san cewa an samu nutsuwa, an samu tunani mai kyau. Daman su can kaga akwai tunani mai kyau mala, amma saboda akwai shugabannin suna dan kamantawa, suna dan kamanta, zaka samu babu talauci, babu tsiya, babu ƙwayoyi, babu wiwi, babu menene, babu firgici, babu ɗan boko haramun, babu yan kidnapping. Duk wannan ba suna hargitsa mana tunani ba. Kai, duk wannan ba suna sa tunanin ka fuka hargitse shi ba. Wani tunani za ka yi malam? Wani malami ne yanzu a nan za ya zauna ya ringa ma wannan rubutun? Ina hanyoyin, ina sinadarin malam? Kullum an saki bom, ana saka bom malam, zuciyar kai sai in wata guda sanda ake ba maman nan ƙirji na wani abu ya zo ya tsaya, ya tsaya a nan. An gane, ran da ya sauka din ya sauka, to jibi gata an ƙara saka wani bom din. An gane, sai ka ga ya dawo da Allah ina ka gani, a'a jiya an baka labarin cewa yan kidnapping sun wulaƙanta mata, Sun kama ƙananan yara sun yi rafin ɗinsu, wai a garin nan, wai a ƙasar nan, a ɗan ƙauyuka ƙauyuka nan kawai jejina, wai an kasa zuwa ya maganin su. Wai kawai sai ka ji labari in an jima yau 'yan daba sun shigo sun yanki wannan, sun soki wannan, jama'a suna kallon sa. Wai jama'a ba za ku ɗau makamai ba, wai ba za ku sai makamai ba. Wannan wani irin rauni ne ta al'umman nan tamu. Wadda unguwanni ba wanda zai sai makami. 'Yan daban nan sun sha ƙwaya fa, ba cikin hayyacin suke ba. Kai ko da hankalinka da nutsuwarka ka ɗau makami ka kasa kare kanka daga ɗan daba. Wai ɗan daba ya ɗau makami duk su ba zama a gari suna tarwatsa mu, wai kun kasa ɗaukan mataki. Kun kasa sayan koma addina, kun kasa sayan ko karaye, ku tanada da kun ji sun fito ku make, ku buge, ku kashe, ku riga kwatami. Shekenan an daina. Amma kun ƙyale 'yan daba, 'yan daba mashaya, 'yan ƙwaya kawai suna tayar muku da hankali mala, suna firgita ku a rayuwa. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin lusar al'umma ce mala? Wani irin raunin imani ne mala? Hukuma ba za ta yi ma komai ba, kai kuma ka kasa yin komai. Ɗan ƙwaya da kai kasan inda zaka ta kare zai faɗi, shi ko a cikin ƙwaya yake yana malangar, amma kawai ya soke ka ya ƙwace ma waya, ya soke ka ka mutu a take nan, wai ana kallo ya ɗauke wayar ya karɓe ya tafi yana yanga yana gudu ya haura ya tafi sa, duk mutane suna kallon sa, ba wanda zai wani katako ya make shi. Har wani wace irin al'umma ce a wannan rayuwar? A malam, ai yanzu ne za a ringa cewa gwanda ƙarƙashin ƙasa malam da wannan rayuwar. Wallahi da annabi yake cewa za a zo mutum ya ringa cewa gwanda na kabari da shi, gwanda na kabari da wannan rayuwar. Ina matacce al'umma irin wannan malam. A gama kana zaune kana ji ba ɗan sandan da zai zo ya kama agaji, ba hukumar da za ta yi magana, ba inda za ka je ya shiga gidan rediyo ya ce muna sane da abin da 'yan daban nan suke yi, yau za mu ɗau mataki a kansu, a bi gida gidan da aka kama su, wai ba za a yi ba. Amma duk kun yi shiru, ba abin da ya dame mu. Kai, abin da ban tsoro wallahi. Wannan yana daga cikin abubuwan da malam me za ka yi, me za ka iya, wani tunani za ka yi mai kyau cikin wannan firgicin, cikin wannan tunanin. An gane yau da an ji kuma gobe ka ji an ce ɗan ƙauye ƙauye nan za ka fita, idza ja'ukum min fawqikum wa min asfala. Haba da Allah, yau kana ɗan fita ƙauye an danke ka an kama ka zama bawa, shikenan ana cinikin ka. A cikin gari ɗan daba suna yawo da inda suka ganka yanzu yanzu nan yar wayar kaɗan nan malami da karin gawa da ya kankano waya, ya kankano waya ma ya karɓe ta, in baka bashi bai so kama wuka a maƙogwaro ka mutu. To da Allah ina kwanciyar hankali a irin wannan, ina tunani mai kyau zai zo maka malam cikin wannan.
Cire sim card ɗin ma.
Wai sun ce cire shi ake ana yawo da shi a jihu sun kaɗin.
Wasu sim card sai da sim card ɗin ake sun sai maka gama a kwashe mutum kuɗi na Allah.
Wayyazu billahi,
Ai ma ci masa bashi.
wayyazu billahi.
Sim ɗin wallahi haka ake.
A cikin gari, a cikin wannan rayuwa malam. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu koma yi zuwa ga Allah.
Gaskiya.
Mu tsaya nan wajen koko mu ƙarasa, mu ƙarasa ko tun da shaura ɗaya ko.
Ƙarasa. Wurin tsayawa.
Fa'ida ta takwas, jama'a ku ji fa'ida ta takwas daga fa'idodin tunani. Duk wannan fa'ida ita za ta ja hankalinka ka rinka tunanin, tunda in ka ji abu ne na farko dai wajibi ne yin tunani, to amma kuma ga irin falalar da yake haifarwa. Mala ya ce wabil fikiri, da tunani ne istata ulama'u, manya-manyan malamanmu suka samu damar halal umurul musta'asiya, suka samu damar warware matsaloli masu wahala. Duk wata matsala mai wahala wallahi da tunani ne malamai suke warware ta. Ba tunanin ba an zauna an yi nazari mai kyau, da mun ga tsoron Allah, ga biyayya ga Allah. Shi tsoron Allah da biyayya ga Allah yana sa kai tunani mai kyau. To da tunani ne malaman mu suka ringa warware masaloli masu kyau. Bari ka ji. Fa haza Abu Hanifa, ga babban malamin mu Abu Hanifa. Yusu'alu, an zo an mata tambaya an akhawaini, yan uwa ne guda biyu, tazawwaja ukhtaini, suka auriya da kanwa, suka auri yan uwa, su ma nan yan uwa ne, wa da kani, suka je suka auro ya da kanwa, shi wannan ya auri ya, wannan ya auri kanwa. Fada halal akhul awwalu, dan uwa na farko sai ya shiga ala zawjati sani, ɗakin matar ta biyu, tana da man Hassana da Usaina ne, wai kamar su da, sai ya afka ɗakin ta. Hada an kuskure ne kawai. Wada halar sani, shi ma dan wannan nasa na biyu sai ya afka ala zawjatil awwal, matar wannan ta farko, daman Hassana da Usaina ce, sai ya afka mata.
Wa wadi'aha tilkan laila, kowa ya taki wannan matar da ya shiga a wannan dare. Walam yaktashifu zalika, ba su gano haka sun yi kuskure ba, illa fi sabahin, sai da asuba. Haka za ka tambayi Abu Hanifa, yaya za a yi, me hukuncin wannan? Fa a amala li Imamu fikrahu, babban malamin mu tunaninsa ya aiki da shi ana shine mahallin karatun. Fa a amala li Imamu fikrahu, sai babban malamin mu ya aiwatar da tunaninsa, wata dabbara mas'ala, ya nazarin wannan mas'alar sosai, ba da an nazara, bayan yayi bincike, fil adilla, cikin dalilai, fa kharaja bi hadhihi natija, ga result din da ya bayar, ga sakamakon da ya bayar. Qala rahimahullah, sai babban malamin mu ya ce, ya fulani, ya kaiwa ne, hal ajabatka almar'atu allati dakhalta biha, shin da ka shiga ɗakin wannan matar ta burge ka? Wa radita biha, shin ka yadda da ita? Qala na'am, ya ce gaskiya na gamsu da ita, ta burge ni wallahi. Wa anta ya fulani, kai ma wane, ya ka gani da ka shiga wannan ɗakin matar taka ta burge ka, ka ji daɗinta kuma ka gamsu da ita? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Faƙala lil awwal, sai ya faɗa ga na farko, ya ce ɗallika fulana tallati aqatta alaiha, saki matan nan taka wacce a kulla ma aure da ita.
Ta biyu.
Eh, na farkon dai.
Shi ne kowa su kamata.
Kowa ya ce saki matarsa. Wani sani ɗalliki fulana, kai ma sai ya ce saki wannan matar taka da aka aura ma ita ta farko, yanzu wannan wacce ka shiga kwanta da ita ita ce matarka. In ya sake ta, sai ka je ka ci gaba da auren wannan. Sun ma'aƙada li kullum minhuma alal ukhra, sannan ya ƙara ƙulla aure kowanne ga wannan wacce yanzu ya shiga ɗin nan ya kwanta da ita. A yanzu wannan da ka shiga kwanta da ita ba matar wancan bace a farko da ƙulla ma aure, to sake ta, sai a ƙulla wa wannan. Kai ma ba wancan ce taka ta farko ba, sake ta, sai a ƙulla wa wancan. Kajin da warware masalar kenan. Wabil fikri, kajin da warware masalar malam ya ce wabil fikri, da wannan tunani ne istada ulama, malamai suka sami ikon an yajma'u, su hada, bainan nususi, tsakanin nassi nassi, allati zahiruha at-ta'aridu, wanda zahirin nassin akwai karo. Sai da tunani suke hadawa. A cikin musulunci babu karo. Ayar Qur'ani ba can karatun nan da muka yi jiya ba, ba akwai muhkamatin da mutashabihun ba? Ba mutashabihun ma aiki ake da su mala, kamar yadda muhkamatin din ma aiki suke. Yaya ake yi mutashabihun nan ake mai da su cikin muhkamatu, sai ga sun yi daidai. Duk wata aya da kaga mutashabihun ce, to tana da fassara a cikin muhkamatu. Ya zaka gano haka? Yayi da tunani. Amma in ba tunani ba, wallahi ba za ka gano wannan ayar ashe ita ce bayani na waje kaza da waje kaza da aka yi ba, sai ga amfani da tunani. Haka hadisan annabi babu karo. Idan annabi ya faɗi wani hadisi, sai ga wani hadisi kamar yana karo da wannan hadisin ne da aka samu dabba daƙiƙai yanzu. An gane wanda yake so ya ta ɗan tamore, ba da irin wannan ba ne, saboda rashin tunani ya yi ta'arudi, an samu karo a wancan hadisin, yana ganin an samu, shine yake tara wawaye, yake cin mutuncin bayin Allah. Alhali ga abin da malamai suke yi, babu wani hadisi da yake karo da wani hadisi, dan shari'a ɗaya ce rak. An gane, amma wannan yake amfani da shi irin wannan tashabuhin, wannan hadisin ya karo da wancan, sai ya zo ya tara wawaye, saboda daman ga abin da yake so ya a cifin shi muradinsa, an ba shi kuɗi, ana son a batar da al'umma, a yaɗa shi an ci, a yaɗa mu'tazilanci, a yaɗa hawarijanci, tarrakacen ƙungiyoyi aka har hado, aka ba shi kuɗi, je ka a yaɗa su, a rikita addinin Allah. Muna ba cikin irin wannan yanayi ba na fa yanzu fa fita ake a gane addinin fa gangariya ba ko a yanayin fa da yanzu aka har rigiza ma kwakwalwarka fa da tunanin yanzu, a yanzu fa baka da nutsuwa, dan da ba ya zo ya kawo tafka, baka da nutsuwa, dan kidnapping ya ƙwace ka ya ɗauke ka, baka da nutsuwa, dan boko haramun ya make ka, baka da nutsuwa, yanzu yanzu nan gwamnati ta kwakule salaranka, baka da nutsuwa, yanzu yanzu na ƙwace ma gida, baka da nutsuwa, yanzu yanzu na ƙwace ma fili, a ce rabi za a baka. Ya za ka gane karatun? Ana tafa mata kana zuwa jawo hankalinka ka gane karatu, ya za ka gane? To kuma an zo an danna wani kuɗi, zo ka rikita musu ƙwaƙwalwa, zo ka ƙara rikita musu ƙwaƙwalwa. Ba duk ba irin wannan yanayin muke ba. Ɗauko waɗancan hadisan da suka yi ta'arudi da waɗancan hadisan a haɗa, an gane, a ƙara lalata musu ƙwaƙwalwa, a ƙara rikitar da su, shikenan a tafi zero, a tafi lahira zero, wayyazu billahi. A irin wannan yanayin ne fa.
Da ake fafutuka yanzu ya za a lallaba ƙwaƙwalwarka, sai mun lallaba zukatanka wallahi, sai mun lallaba ka za ka jawo ka fahimci addinin Allah irin wannan yanayi mala. Billahi lazi irin wannan yanayi sai an yi hankula za ka gane addinin ma. To amma irin wannan yanayin kuma an samu wani gardi, an gane wani dabba daƙiƙi malam ya zo shi kuma ya ki ɗauko salo-salo na magabatanmu, an gane a dagayya ana sane kawai saboda alalata addinin Allah, an gane saboda shi ma ya more ya ji daɗi ya fanta ma kawai ya wada ga ya shige. Shi ne fa a wannan yanayi. To da tunani ake haɗa waɗannan hadisai wanda a zahiri sai ga sun yi karo, ashe ba karo suka yi ba. Shine zahiru, gashi nan zahiru ha at-ta'arudu, zahirinsa akwai karo. Ka kaulihi, bari mu baka misali, kamar faɗin Allah da ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Kaji ba? Babu wata lumfashiya, an gane, da take ɗaukar laifin wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata lumfashiya da za ta ɗau laifin wani, kowa laifin kansa zai ɗauka. To amma kuma wa qawluhu, ga faɗin annabi da ya ce innal mayyita, kaga mamaci, yu'azzabu, ane mar azaba, bi bukai ahlihi alaihi, da kukan iyalinsa a kansa. Ha, to ina ruwanka da kukan iyalinka kuma an san ma? Da kuma waccan aya ta ce wala tazuru waziratun wizra ukhra, akwai karo ko babu karo a zahiri? Akwai karo a zahiri. To sai su yi amfani da tunani, yaya a ka'ida babu karo, yaya za a gano abun? Fa innal ayata, gashi nan aya alqur'aniya, ayatan ta alqur'ani, dallat, ita ta ne mana nuni ne ala annal insana, cewa dan adam la yatahammalu ma'asil akharina, ba zai ɗau zunuban wani ba, ba wani mutum da zai ɗau zunuban wani. Wa dallala hadisu, shi kuma hadisin ya mana nuni ne ala annal mayyita, cewa shi kuma mamaci yu'azzabu, ane ma azaba, bi ma'asiyati ahlihi, da saban iyalinsa, wa nauhihim, da ihunsu, wa jazaihim, da rashin haƙurinsu, kukansu da ihunsu da rashin haƙurinsu. Ai haka ainihin hadisin yake nunawa. Ya malamai suka yi? Walakin ulama'a, amma malamai da suka zo bitafakkuri, da tunani, istada'u, sai suka sami ikon an yasulu, su gano, lihallil hadhihi mas'ala, warware wannan mas'ala. Ta ina suka gano? Faqalu, sai suka ce inna azabal mayyiti, kaga azabatan da aka ce an yi wa mamaci, innama yakunu, tana tabbata ne, idza amara ahlahu min ba'dihi, idan ya umarci iyalinsa bayan ya mutu, an yabaku alai, ya ce kai ku yi mun kuka, ku yi mun kuka, to shine za a yi ma azaba. Ya mun shi ya umarce su. Amma in ba umarce su ba, haka kawai bayan ya mutu suka yi ta hirga kuka, ba wani zunubin da za a rubuta mara, ba wani azaba da za a yi masu, za a yi wa azaba, tunda an hane su yin wannan ihun. Kuka na sharrabe shi aka halatta, shi ma tsawon kwana 3. In ya wara kwana 3 kaka ƙara yi. Amma babanka, babanka, malaminka, ɗan uwanka, maƙocinka ya mutu, kawai ya ka tana shi, sai kurin ka ga kana hawaye yana zuba, tsawon kwana 3 ya halatta. Amma in ya wara kwana 3 sai dai na zuci, kakka ƙara yi na ido. Amma shi ma ɗin an ka ɗaga ihu, wayyo Allah na, shi zunubi za a rubuta ma. Amma in kafin ya mutu babanka, babanka, wane idan na mutu a yi min bikin kuka, biki ake na kukan ma, a taro jama'a a zo a yi bikin kuka, to za a yi ma azaba don kai ka umarce su. Dan Allah hadisin yanzu bai ya fita ba? Ya fita ko? Fa huwa qad uzziba, a nan wajen amma azaba ala ma amara bihi, akan umarnin da yayi ne, ba akan kukan da suka yi ba ne. Shi ya umarni ya ce in ya mutu a yi kuka. Akwai masu yi, akwai jahilai da shi ma an gayyace shi ya je ya taya wani kuka ko? An ce akwai wanda har gayyata su ake yi, har biki ake yi, gayyata su ake yi ma, sai a zo da an shigo sai a yi da'ira, ita ma sai hauran su kama ana kukan, ana ya ake ce ma kukan kera. Me ma na kukan kera? Yadda ya rera ya rera sai wasu su rera. Akwai kabilun da suke haka. To irin wannan in dai shi ya umarni za a yi ma. Dan Allah wannan hadisi ba ya tafi daidai da ayat can ba? Wala tazuru waziratun wizra ukhra. Amma in sai mutum ya zo ya tafaskare ya kasa ganewa, innal mayyita yu'azzabu bi bukai ahlihi alaihi, ya ga iyalinsa suna kuka, kun cuci babanku, za a yi ma azaba kaza kaza kaza, ana nan yanzu a nemi azaba kuna kuka kaza kaza. Kaga faskara yi, faskare ba daidai ba ne. In shi ya ce su yi mar, to shine za a yi mar azaba. In In ko ba shi ya ce ba, hasali ma ya ƙara jaddada musu, kar ku yi mun kuka, kada ku yi mun kuka, ai mun addu'a mala, ai mun addu'a. Ya zai da su? In ya mutu ma dole sai makokan ya zai su ma ba san da kukan zai zo ba. Kaga wannan ba matsala, an gane. Kawai gani za ku yi kukan yana zuwa, ku yi ku yi ma ya rufe ya ki zuwa, ya ki ba wannan ba yadda za ka yi. Annabi haka kurin aka ga hawaye yana zuba daga idan annabi, ba yadda zai. Annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hawaye yana zuba. Ya rasulullah ma kana kuka? Yace ba yadda zan, tausayi ne. Haka Allah duk mai tausayi Allah ya halatta ma wannan. Ba yadda za ka kai ma ya daga kawai yana zuwa iyakar ƙoƙarinka, wallahi ba za ka rufe shi ba. Tausayi ne, haka annabi ya fassara shi. Amma na ihu wanda baki zai sauti shi aka hana. Za ka ji an ce kada a yi kuka akan mamaci, ba irin wannan sharɓan da ya fi ƙarfinka ba ne. Don Allah jama'a ana ganewa, na ihu har da za ka gane rirriƙe shi yana tumanya, wai zai faɗa rijiya. Na ce kusa kar ya faɗa, wai zai faɗa rijiya kusa kar. Kikirin da aka saka sai je baki rijiyar tursi ya zauna. To da a sakar ba da ya tafiye mutu, kun zo kun zauna kuna ta koke-koke, kuna ta zaman makoki da shauransu, ya ce ku yi. Jama'a a nan za mu haɗa karatun nan muka tsaye da shi, sai idan Allah madaukin sarki ya kaddara mana rai da lafiya a saman ga fensiri nan ma na gani. A nan sai a sa kwanan wata. In Allah ya kaddara mana wato bayan sallah kamar yadda muka saba da kwana 10 insha Allahu, kamar yadda duk muka saba bayan sallah da kwana 10 idan Allah ya rubuta mana mu za mu ci gaba, da mu za a ci gaba, to za mu zo mu dora. Idan ba mu ba ne muna sa ran Allah ya kawo wanda za su dora aikin alherin da muke yi. Ya Allah ka kawo wanda za su dora shi. An gane abin da muke wanda ba na daidai ba, kar ka kaddara mana dora, kada ka kaddara a kwaikwayon mu. Amma aikin alherin da muka saba yi, ya Allah ka kaddara a ci gaba da yi, ka kaddara a kwaikwayon mu, ka kaddara ka karɓi ladan, ka tsarkake zuciyoyin mu, ka karɓe shi, ka sa bayan mun mutu ana amfana. Babu wani wanda Allah ya dogara da shi. Yanzu na ga ce lalle da kai, ina fata an gane, in mun tafi Allah ya kawo wanda za su dora. Idan muna nan Allah ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa da wannan nutsuwa. An gane, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah ka ba mu abinci da za mu ci mu samu nutsuwar koyar da bayan ka addinin Allah. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankalin da za mu bi ka. Jama'a ku ringa wannan addu'ar. Yanayi ne zai shigo, azumi ne zai shigo, gashi nan an gane ko, ku daure, ku daure, ku nufi Allah da gaske, ku daure, ku ji tsoron Allah, ku daure mu bar duk abin da muke na sabo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan yanayi idan talaka ya yadda ya mutu bisa saban Allah ya cutar da kansa, domin ka da ku a duniya zaka da ku a lahira. A irin wannan yanayi wallahi ba wanda ya cancanta ya ba Allah 100% irin talaka. A irin wannan yanayi in ka bi talaka 100%, in ka bi Allah 100%, to shine zaka dace. Sai ya zama duk wannan ɗaukakar daraja ne, duk wannan kafara ce, duk wannan sai ya ɗaukaka ma daraja ko da baka da zunubi. Wannan tafka da muke sha to sai ta zama mana ainihin wato ɗaukakar daraja a lahira. Da Allah ana ganewa, amma ga tafka, ga saban Allah, an gane, ga rashin komawa zuwa ga Allah. Wallahi alazim ina ganin ba a sararru, amma su sai ce sun dan matsaka a duniya, in sun je can nan eh to an daku sosai ko to, amma kai ya za a yi ka ki bin Allah, ga saban Allah, ga shan wahalar rayuwa, sannan a lahira a sha tafka. To mu daure mu koma zuwa ga Allah, mu ci gaba da yin addu'a. Ga yanayi na azumi zai zo, da azumi a bakinka Allah yana karɓa addu'a. Yayin da zaka sha ruwa, hadisi ya tabbata Allah yana karɓa addu'a. Sai mu ta gaya wa Allah wannan ƙasa ta mu ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo shugabanni na gari. Ya Ubangiji ka san halin da muke ciki, kawo mana shugabanni na gari, su za su sai ta ƙasar nan. Wallahi azimi jama'a, a shugaba na gari a rayuwar addini wajibi ne, dole ne sai da shugabanci sannan ƙasa take zama lafiya. Da Allah jama'a ana ganewa. To ba mu yadda za mu yi, mu ci gaba da yin addu'a. An gane, Allah mun tuba, Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tausayi, masu jin kai, masu adalci, an gane, da za su hana waɗannan ɓanna da fasadin nan da ake yi. Jama'a muna da buƙatar haka. Talaka in bai wannan addu'a ba za ka cutu. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibanci lamarinmu. Idan Allah ya kaddara mana yau mun rufe wannan karatu, ranar ainihin wannan Lahadi za mu zo shi ma mu yi, shi ma sai mu rufe, sai kuma Allah ya kaddara mana bayan sallah. Duk a satin nan da muke ciki insha Allah duk karatun da muka yi to duk za mu rinka ƙoƙarin rufewa har zuwa ranar ƙarshe da za mu rufe insha Allah. Allah madaukin sarki ka gafarta mana, ka jibanci lamarinmu. Ya Allah dan rahamarka, dan jinkanka, dan tausayinka, ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka Gafarta mana, ka yafe mana, ka kawo mana nutsuwa da kwanciyar hankali, ka sauƙaƙa mana wannan yanayi da muke ciki na wannan rayuwa, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.